Taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Ya arhamar rahim, ya gatan talikai, ba hankala su farka mai ba mu akai akai, ba mai iya taimakon ka Allah in ban da kai. Kusanta mu ga haram mu ɗai shi zai shakatar. Kai nan ka salatu fatugun mai kai Amadu, sa Usman, Abubakar da Umar, Aliki gudu, Tijjani da Jiyali da Inyasi Wahidu da Maulaya Mujudil maso annabi mukutar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Tsara ubaran gidan kuma Anasin ya isa, balle ke zuciyar ma'aiki mun durkusa, gunke 'ya'yanki duka alkhairai sun dasa, wutar fitina ko mijinki shine yammar matar. Uwai sulgarni ya gayawa a sahabu ma, waye ya kanka balla har yayi ma hidima, ko kyautan ka ka rubanya masa ni'ima, muƙami ne ɗaharan su shedan ka kuntatar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Ya ɗan ƙaramin cikin kadiman Al-Mustapha, ya haifaffen Madina, ya kai a halin sufa, ya ɗan Ummu Sulaimini ɗa haka tallafa, muna neman mai gidan ka yi mana gaman katar. Ummun ka sahabiya sahun farko ce sarai, mai yin hidima ga halin annabi rai da rai, ita ka kitso ga dukka mataye nai ƙwarai, ta ɗora ka a hidima wa annabi kun kyautatar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Ya ce ya ɗa haka ga ɗana ɗan ƙarami, amma kuma hankali garai tamkar malami. Ya ɗa ka yarda ya zamanto ma hadimi, ƙwararre a rubutu ne ga kai zai ɗan ƙayatar. Dan tsabar hankalin Anas tuni ya haddace al'amarin ɗa hakan ya ce marya aikace, ko motsi ɗa yayi Anas ya san me ya ce, laƙantar annabi sai Anas kuji ko gaskatar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Ka sahabbai iyakacin su ƙofar gida, ko si da Ali tsakar gida ya tsaya abada. Maulaya Anas, shigar ka ɗaki ba ƙa'ida kaɗai, in an saki labule kai aka dakatar. Ɗaha ya ce ya Anas, ya ɗana kamili, ka fansar min da ranka dan nauyayi walwali, ka tare a gare ni kai ka guji dandali, kana yaro ka guje wa aikin da na tsawatar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Ɗaha ya ce za ka shiga aljanna ya Anas, dan har takalmunan gida nai ka zan wanas. Ani ɗaha ya jingina take kai ɗanas, kana hutarwa da ɗahashe ɗanka kunyatar. Tsabar ƙaunar Anas ga manzon Allah tuna, ko bacci Anasin yake ɗaha ya ayyana, wata buƙata a ransa to sai ya razana, daga barcin ya taho ga annabi ya aiwatar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Komai annabi ya kaso koki ka sani, kaga ɗabi'un Ubangiji diddika tuntuni, dan komai ɗa hake dare rana ka gani, Anas butar ɗa da ruwa tuni ka yalwatar. Ka fi sahabbai sanin halin ɗaha, ku zo mu je, sannan ka fi su iya sallah faɗa a guje, kai ka fi kowa sani ga sunna ciki da waje, hadisan siffata ɗaha duk kai ya ka ambatar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Kafa Ali da Tabuka ya Anasin him ɗaya, mai teɗa har zaman gida mai marakiya, kai ne fotokofin ma'aiki duk duniya, ɗabi'un annabu ka ƙware dole mu kwarmatar. Kaga ta Abubakar da Umar almanhaji, ka zarta sahaba a yawan yin aikin haji, ka haddace ƙura'ani gun annabi sogiji, abun aiken alubai tukunyar su ku ka fitar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Ya wanda yake yi wa gidan annabi cefa ne, ka ɗaure dukkanin Annabi ka tsane, kai ne nan ɗan dakon ma'aiki mun zayyane, ma'ajin kayan adansa kai ne mun tallatar. Kai ne diyakuna da ummunka ake zuwa, ɗaha yana shawara da kai ƙarshen nutsuwa, ka kawo da yawan hadisai mara mantuwa, amintaccen ɗaha kai ya ne wa zai waskatar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Ka tsira da kwanciya fulo ɗaya da annabi, neman albarkacinka ai ya zama wajibi. Sannan muridi ga ɗaha ƙarshen masalar da bi addu'ar ka sahabu ke biɗa ka ba a aibatar. Shalelan ɗaha ya Anas ne babban rabo, baka taɓa aibu ba gare shi yanayi ma yabo, ka shekara 10 hidima mai ba ko kwabo, makaryin asuwa gaɗa hane kada mu jirkitar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Annabi ya ce sahabu ku yi buɗe kunnuwa, da annabi Musa ko ko Isa za su yi zuwa, aikin Anasin gare ni za su yi ba makawa, muƙamin manzanna a gare kada mu karkatar. Takalman annabin mu kai ne nan ɗan riko, sandatar ma kana riƙe marba ka mako, butar annabi kai da kogunka na nanuko, da sandar annaba aka binne ka da mu batar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Ya ce Anas kiyama kar kai bara, neme na agun daɗin siraɗi yake ba jira, kogun mizaniya Anas kogun kausara, abin duk da kai yi wa Rabbu ban barka a kunyatar. Ɗaha ya ce rabbana da ɗawa Anas arziki, nisan kwanan sama tsawaita ya raziki, baka shi ɗiya da gonaki kai mara taraki, ka yarda Anas take in ya roƙe ka ka tabbatar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Bayan ɗaha ka tafi Iraki ka yi gida, dan alhimin ubangidanka na Jamul Huda, kullum sai kai mafarki na har kai shahada, rabin ilimin ɗaha kai ya ne kada mu kyamatar. Dan tsabar lamunin ka kai ne da ana fari, an kai zo ma ka roƙi Allah jama'ar gari, da ɗaga hannunka sai ruwa take da hanzari, iya masu karama daga taka suka kalatar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Kai gwamna lokacin kalifancin Abbakar da Umar sun yabe ka, gwamnati ka ɗaukakar, sannan Abu Hamza har sahabbai ka faɗakar, washa zuhudi dole daga koginka ya kamfatar. An kai duk duniya sahabi kai ne kaɗai wanda ya sallaci ƙibla biyu mutum da ɗai, kai kai binne sahabu dukkansu da ɗai da ɗai, ka shekara 170 zamzam kakatar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Ka haifo yaya bila adadin Anasin, 102 suka mutu kan kai ya da sun, sai da ka gaji da rayuwa Anasin ba a sun yawan san ka gaɗa haka fi tsufan ka ya rikitar. Taskokin arziki makaki ya baka ki, dan komai rayuwa ka so to kai mallaki, sau biyu komai yake a gonar ka tubarraki, mafi warware matsalar hadisai ka kukutar.
Anas bin Malik, ka taimaka ka kusantar mugun ma'aikin Allahu tun da mai mar hidima kake.
Da tsabagen riko da sunnoni kwaikwayo, ka fito tsakar dare kana haska ina miyau, da ka tofar kamanta baka binne ba yau, makamun sau ɗan yalonka Anas ka tsaftatar.